Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku akan lokaci. Duk abin da suke, Saudala tana laɓe tana kallon su. Banda dariya babu abin da take yi. Inda ya fi bata dariya shine lokacin da suke rigirgen shiga toilet. Cikin sauri ta dawo falo, banda ƙarar gudawar Abdul babu abin da ake ji a falo. Cikin sauri ta kwashe lemukan ta ajiye wasu, ta zubar da ruwan tea ɗin ta ajiye, sannan ta tafi part ɗin Hadi. A falo ta ga Hadi a zaune, da alama a wajen ta yi kashin. Don ga ƙuda nan yana binta. Wata mahaukaciyar dariya Saudat ta fara tana faɗin, "Amarya, ya na ga duk jikinki kashi, ko dai a samo famfas ne a saka miki? Dan na ga abin naki ba mai ƙarewa ba ne." Kafin Saudala ta ƙarasa maganar, Hadi ta saki wata gudawar ji kuke fes. Ai da sauri Saudala ta juya tana faɗin, "Tab, gaskiya falon nan ya zama kogin kashi." Ta faɗa tana fita daga falon. Abdul kuwa yana bakin toilet a zaune yana faman ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya har ya rame ya fita daga hayyacinsa. Saudala ta shigo falon, ganin yadda yake ya sa ta basar kamar bata san abin da ya faru ba. Ta ƙarasa wajensa ta ce, "Lafiya na ganka a nan, me ya same ka?" Kallonta kawai yake ya kasa magana. Ɗan jan numfashi ta yi ta ce, "Haba yaya Abdul, yanzu ba girman ka ba ne ka yi kashin wando. Haba yaya Abdul, yanzu da girman ka ka yi kashin wando? Kalli yadda ƙuda suke bin ka da Allah gaskiya wa." Tusar da Abdul ya saki ya hana ta ƙarasa maganar, kafin ta yi wata magana har ya koma cikin toilet ɗin. Jikin Saudala ya yi sanyi ganin yadda yake ta faman yawon banɗaki. Gashi lokaci ɗaya ya rame kamar ba shi ba. Nan da nan nadama ta shiga cikin zuciyarta, zama ta yi shiru ta rasa abin da za ta yi. Tana zaune ya kuma fitowa yana haki, zama yayi yana kallon ta cikin dashewar murya ya ce, "Ki ɗauki wayata ki kira min Dr. Ahmad, ki ce ya zo ina neman sa." Ya faɗa yana lumshe ido. Cikin sauri ta ɗau wayar ta kira likitan. Kafin likitan ya zo ya koma toilet sau biyar. Waya likitan yayi ya ce gashi a bakin gate sojoji sun hana shi shigowa. Saudala da kanta ta fita ta shigo da likitan a falo, likitan ya kwantar da shi ya ba shi magani. Sannan ya sa masa drip don jikinsa ya yi weak sosai. Saudala ta kira wata soja mace ta ce ta raka shi part ɗin Hadi ita ma a duba ta. Ko da suka je, jikin Hadi ya fi na Abdul weak. Allura ya mata sannan ya sa mata drip ya bar wannan soja ta kula da ita. Komawa main falo yayi ya tarar da Abdul har ya samu bacci. A nan yake yi wa Saudala bayanin wani magani suka sha ya yi musu yawa shine ya haifar musu da gudawa. Amma insha Allahu ta tsaya ba za su kuma yi ba. Godiya ta yi wa likitan ya tafi, waya ta ɗauka ta kira su mama ta sanar da su. Sannan ta ci gaba da kula da Abdul. Gab da azahar ruwan ya ƙare, da kansa ya cire sannan ya miƙe da ƙyar ya zauna yana dafa kai. A hankali Saudala ta ce, "Sannu, ya jikin?" Kai kawai ya ɗaga mata alamun da sauƙi. Hannu ya miƙo mata alamun ta taimaka masa ya tashi. Da ƙyar ya miƙe ta taimaka masa ya shiga part ɗinsa ya wanka ya sallah sannan ya kwanta. Su Brown Stroman an sha jiki. Hadi kuwa bayan ruwan ya ƙare ita ma wanka ta yi ta ɗan burbura sallar ta sannan ta bi lafiyar gado. Saudala tana zaune a falo bayan ta gama gyara toilet ɗin su Iya suka shigo. Da murna Saudala ta tare ta tana farin cikin zuwansu. Bayan sun gaisa Umma ta ce, "To ina mara lafiyar yake?" Saudala ta ce sun yi bacci. Iya ta ce, "Au, ita ma mai kamar mazan ba ta da lafiya? To wai me ya same su?" Saudala ta ce likitan ya ce wani magani suka sha shine ya haifar musu da gudawa. Iya ta ce, "Haba, shi yasa tunda na shigo ɗakin nan na ga ƙuda yana yawo. Ashe yau masan gidan ya cika, wai wa ya ga kashin mai ƙaton kai ni da samandagari." Haɗe rai Saudala ta yi ta ce, "Ku ji min iyan nan, wai ƙuda na yawo, ki ga falo sai ƙamshi yake ki ce wai ƙuda yana yawo." Sakin baki Iya ta yi ta ce, "So ki dake ni da wani bakinki kamar shantu."
Fadila ta ce, "Ai gwara ku taɓa faɗan, kun daɗe ba ku yi ba," ta faɗa tana dariya. Umma ta ce, "To kafin Abdul ɗin ya tashi mu je mu duba ita Hadizan ko?" Mama ta ce, "Haka ne kam, mun tsaya muna jin diramar su Iya," ta faɗa tana miƙewa. Fat ɗin Hadi suka shiga, a zaune suka same ta har ta tashi daga bacci. Zama suka yi suna yi mata sannu. Hadi ta gaishe su suka amsa cikin fara'a, banda Iya da ta zuba mata ido. Kafin Hadiza ta ce wani abu, Iya ta ce, "Oh, matsalar mutum mara ƙiba kenan, yana yin cuta zai daɗa ramewa. Kin ga yadda kika koma kuwa, ni da tsinken kwakwa." Kau da kai mama ta yi tana mamakin Iya. Ganin Iya tana neman ba su kunya a gaban surika, sai Umma ta miƙe ta ce, "To mu dai za mu tafi, Allah ya ƙara sauƙi." Hadi ta yi murmushin yaƙe ta ce, "To ku gaida gida, an gode." Fat ɗin Saudat suka koma suka zauna, nan da nan Saudala ta kawo musu abin motsa baki. Ba su jima ba Abdul ya fito yana murmushi, har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su, sannan ya koma ya zauna. Iya ta ce, "Ashe kuma cutar kashi ce ta kama ka, to Allah ya sa kar ka yi musu na kwance yau." Hararar Iya yayi ya ce, "Oho miki dai." Haka suka gama hira suka yi musu sallama suka tafi. Bayan fitar su mama, Abdul ya kalli Saudat ya ce, "Me likita ya ce da ya zo?" Saudala ta ce, "Ya ce wai wani abu kuka ci ya ɓata muku ciki shi ya sa," ta faɗa tana kallon sa. Ta ji ko zai gane ƙarya take. Abdul ya yi jim ya ce, "Ai kuwa ba mu ci komai ba jiya, sai dai ko breakfast ɗin da muka yi ɗazu." Cikin sauri Saudala ta ce, "To ni me yasa bai mun komai ba? Kaga kawai tunda Allah ya baka lafiya ai shi kenan. Abinka da ma'aikacin tsaro." Nan da nan ya ji bai yarda ba sai ya yi bincike. Shiru ya yi bai ce komai ba. Saudala ta ce, "Wai yaushe zan koma makaranta ne?" Ta faɗa a shagwaɓe. Kallon ta yayi ya ce, "Zuwa jibi insha Allah za ki koma, ina so na canja miki uniform kafin ki koma." Shiru Saudala ta yi bata ce komai ba. Miƙewa ya ce, "Bara na duba jikin mai Hadi," ya faɗa yana fita daga falon. Yana fita Saudala ta ce, "Ina sane ban faɗa maka ni na zuba muku ba, sabida nan gaba in kuka kuma yi min rashin mutunci na kuma hukunta ku." Bayan sati ɗaya, Saudala tana zaune a falo da yamma bayan ta dawo daga makaranta tana karatu. Abdul ya shigo falon yana faɗin, "Kaga 'yar makaranta, ana karatu ne?" Ya faɗa yana murmushi. 'Yar dariya Saudala ta ce, "Ka san mun kusa fara exam shi yasa." Murmushi ya ce, "To ni ba wannan ba. Tashi ki kawo min abinci in kin dafa." Da mamaki take kallon sa. Ta rasa dalilin da ya sa tun da aka daina kawo abinci daga gidan mama, in dai ranar girkin Hadi ne, a wajenta yake cin abinci. Katse mata tunani yayi da cewa, "Ki tashi mana." Miƙewa ta yi ta kawo masa, sannan ta ci gaba da abin da take. Amma ta yi alƙawarin yi masa magana. Hadi kuwa tana can sun gama haɗa plan da mama. Sun gama haɗa plan da Momi. Cikin murna ta nufi main falo, turus ta yi tana kallon Abdul yana cin abincin Saudala ranar girkinta. Yaƙe ta yi ta danne ɓacin ranta. "A'a, kuna zaune ashe?" Abdul ya ce, "Uhum, muna zaune." Hadi ta kalli Saudat ta ce, "Yauwa sis, ɗazu bayan kin dawo daga makaranta wani ya zo a mota ya ce wai kin manta wannan a motarsa. Shi ne ni kuma lokacin na fita zan yi aike sai ya bani ya ce don Allah na baki. Kuma wai na ce miki yana jiran ki gobe." Ta faɗa tana miƙo mata wata takarda. Gaban Saudala ya faɗi da jin maganar da bata san da ita ba. Kafin Saudala ta karɓi takardar, Abdul ya fuske cikin ɓacin rai. Yake buɗe takardar, tsayawa yayi yana karanta yana huci. Wullar da takardar ya yi ya juyo yana kallon ta cikin ɓacin rai. Saudala kuwa ja da baya take tana faɗin, "Ka tsaya ka yi bincike, wallahi babu wanda ya kawo ni." Cikin tsawa ya ce, "Ki rufe min baki, in ba shi ya kawo ki ba waye ya dawo da ke?" Girgiza kai Saudala take yi tana hawaye tana faɗin, "Na rantse da Allah babu wanda ya kawo ni. Na san dai drop na hau. Tunda ina ta jiran direba bai zo ba shine kawai na hau drop na dawo. Kuma ka je makaranta ka tambaya, na san za a faɗa maka, wallahi babu wanda ya kawo ni." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Juyawa ya kalli Hadi da take murna, cikin tsawa ya ce, "Kin ga wanda ya kawo tan da idonki?" Nan da nan jikin Hadi ya fara rawa kamar mazari, tana tunanin Allah ya sa kar ya gane ƙarya take. Katse mata tunani yayi da faɗin, "Za ki faɗa min ko sai na ci ubanki?" Cikin rawar murya Hadi ta ce, "Na gane ne shi." Kafin ta ƙarasa Ya ɗauke ta da mari yana faɗin, "Ƙarya kike kenan." Ihu Hadi ta yi dan marin ya shige ta, ta ce, "Sai dai in dai mutumin kuskure ya yi ya zo gidan nan." Ta faɗa jikinta na rawa. Ya ce, "Kuskuren ubanki, dama ƙarya kike kenan, dama sharri za ki haɗa mata kenan." Girgiza kai ta yi alamun a'a. Ya ce, "To meye? Wallahi in baki faɗa min ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Ja da baya Hadi take tana girgiza mai kai. Ganin ya juya ya sa ta fice a 160. Saudala kuwa tuni ta gudu ɗaki ta kulle kanta tana haki. A fili ta ce, "Ta yi min sharri, tana so a dake ni, ga shi nan dukan ya koma kanta." Daman Hausawa sun ce in za ka gina ramin mugunta ka gina shi daidai kai da wata rana za ka iya faɗawa. Yanzu da tuni ni yake ta jibga. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Allah ya cece ni." Abdul kuwa safa da marwa yake a falo yana son sanin wace ce mai gaskiya a cikinsu. In kuma da gaske ne fa. Cikin sauri ya juya ya kuma ɗaukar takardar yana karantawa. "Gaskiya na ji daɗin kasancewar mu tare yau, ina fata gobe ma mu kuma kasancewa tare. I really miss you, my dear." Sake maimaita karantawa yayi yana jin zafi a cikin zuciyarsa. Tunani yake a ransa, to ai wannan a waya ya dace a turo ba a rubutu a fefa ba. To idan kuma salon soyayyar tasu ce haka fa? Da ƙarfi ya buga tebul yana faɗin, "Ba zai yiwu ba, zan yi bincike, duk mara gaskiya a cikinsu ya shiga uku," ya faɗa yana fitowa harabar gidan. Hadi kuwa tana can tana faman da na sani. Tunani take, yanzu idan Abdul ya gane ƙarya nake me za ta ce masa? A fili ta ce, "Na shiga uku, wallahi kashe ni zai yi." Cikin sauri ta ɗau waya ta kira Momi. Tana ta ringing amma bata ɗauka ba. Hadi ta kuma ruɗewa ta rasa abin da za ta yi. Ɗaki ta shige ta kulle kanta. Tana faɗin, sai dai ya ɓalla ƙofar amma ba zan buɗe ba. Abdul kuwa wajen masu gadi gidan ya nufa. Suna ganin isowarsa suka fara ƙamewa. Su kansu ganin fuskar ogan nasu sai da suka tsorata, suna tunanin anya lafiya. Ƙara haɗa rai ya yi ya ce, "Ɗazu waye ya zo gidan nan lokacin da Small Madam ta fito har ya ba ta saƙo?" Kallon kallo suke don su dai sun san babu wanda ya zo. Asali ma yau gaba ɗaya Small Madam ba ta fito ba. Tsoron faɗa masa suke sabida kar ya ce sun ƙaryata masa mata. Tsawar da ya yi musu ce ta dawo da su daga tunanin. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ba magana nake muku ba?" Cikin tsoro ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wallahi oga, mu dai ba mu ga kowa ba, kuma yau kwata-kwata ba mu ga Small Madam ba. Big Madam ɗin ma tun da ta dawo daga makaranta ba ta ƙara fitowa ba." Yana gama faɗar haka ya sunkuyar da kai. Abdul ya ja numfashi ya ce, "Wace mota kuka ga ta sauke Big Madam lokacin da ta dawo daga makaranta?" Shiru suka yi suna tunani. Cikin sauri ɗaya daga cikinsu ya ce, "Oga, drop ya sauke ta." Ajiyar zuciya ya ce, "Ok, shikenan, ku koma bakin aikinku." Yana gama faɗar haka ya juya ya nufi part ɗinsa. Zama yayi yana tunani, yanzu kenan abin da Hadi ta faɗa ƙarya ne kenan. To me yasa take son yi wa Saudat sharri? Miƙewa yayi yana faɗin, "Ita ce za ta bani amsar wannan tambayar." Ko da ya shiga part ɗin Hadi, ƙofar a kulle ya ganta. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ki zo ki buɗe, in ba haka ba kika sake na ɓalla ƙofar nan kin shiga uku wallahi." Jin haka ya sa Hadi ta ƙara tsorata, jikinta banda rawa babu abin da yake. Abdul ya ce, "Idan kika sake na irga uku baki buɗe ba, babu abin da zai hana na ɓalla ki a cikin gidan nan." Cikin sauri Hadi ta buɗe ƙofar tana kuka. Shiga ɗakin yayi yana kallon ta. Belt ya zare ya nannaɗe ta a hannu. Ja da baya Hadi take tana hawaye har ta kai bango. Hannu ya sa ya matse mata fuska yana faɗin, "Wato ke da ƙarya kika so ki yi mata ko? To Allah ya toni asirinki, na gane ƙarya kike, babu wanda ya zo ƙofar gidan nan balle har ya baki saƙo, wato ke ga makira ko?" Hadi kuwa iya matsa ta matsu. Cikin dashewar murya ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ƙawata ce ta zuga ni ta ce na yi hakan, amma ni ma ba a son raina ba." Hannu ya sa ya ɗauke ta da mari yana faɗin, "Ok, ashe ke mahaukaciya ce tunda ba kya bambance abu mai kyau da mara kyau. To bara ki ji, duk ranar da kika ƙara aikata makamancin abin da kika yi sai na sumar da ke a gidan nan." Cikin rawar jiki ta ce, "Wallahi ba zan ƙara ba, wannan ɗin ma sharrin ƙawata ne."
Belt ɗin hannunsa ya fara zabga mata, yana faɗin, "Ga ki nan babbar masharranciya, shegiya makira, ki kuma yin abin da kika yi ki ga abin da zan yi miki." Hadi kuwa banda ihu babu abin da take, tana neman taimako. Sai da ya mata duka sannan ya ƙyale ta ya fita ya bar ta a ɗakin. Part ɗin Saudat ya ƙarasa, cikin sanyin jiki ya shiga. A zaune ya ganta ta zabga uban tagumi tana tunani. Tausayinta ya ji yana mai yawo a jiki. A hankali ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, hannu ya sa ya cire mata tagumin da ta yi. Saudala tana ganinsa ta fara cewa, "Yaya Abdul, ka yarda da ni, wallahi babu wanda ya kawo ni." Rungume ta yi yana shafa bayanta, a hankali ya ce, "Shi kenan, na san ai ba za ki aikata hakan ba. Ki kwantar da hankalinki, komai ya wuce, kin ji?" Ƙara kwanciya ta yi a jikinsa tana share hawaye, ɗago da fuskarta ya yi yana lashe hawayen fuskarta. Daga nan ya gangaro zuwa kan lips ɗinta yana lashewa a hankali. Kiran sallah ne ya dakatar da shi da barin abin da ya yi. Miƙewa ya yi ya fita daga ɗakin. Hadi kuwa tana kwance tana faman kuka. Wayarta ta ji tana ringing, tana dubawa ta ga sunan Momi. Cikin hanzari ta ɗauka ta fashe da kuka. Cikin tashin hankali Momi take tambayar ta abin da ya faru. Hadi ta kwashe komai ta sanar da Momi, sannan ta ce, "Ni dai Momi ba zan ƙara yarda da wannan shawarar taki ba. Gwara mu canja wani abin." Rarrashinta Momi ta yi sosai sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai kuma faruwa da ke, za mu ba su lokaci, ba za mu kuma yin wani plan ɗin ba zuwa lokacin da ya manta da abin da kika yi, daga nan kuma zan san abin da zan yi." Hadi ta yarda da shawarar Momi, suka yi sallama ta kashe wayar. Wajen ƙarfe 10 na dare Saudala tana ɗaki tana shirin bacci, Abdul ya shigo ɗakin. Da kallo take bin sa tana mamakin abin da ya kawo shi ɗakin ta yau bayan ba ita ce da shi ba. Ji ta ya rungumo ta ta baya ya kwantar da kansa a wuyanta yana shafa cikinta. Ƙwace kanta tai tana faɗin, "Ya haka bayan ka san yau ba gir." Bata ƙarasa ba ya fara kissing ɗinta, tun tana basarwa har ita ma ta fara mayar masa da martani. Cikin lokaci ƙanƙani suka fita daga hayyacinsu, ni dai na fito na rufe musu ƙofar. A gurguje bayan kwana 2, Abdul ya fita harkar Hadi gaba ɗaya, ko magana ba ta haɗa su ita don haushin ba ta haɗa su da ita, don haushinta yake ji. Hadi kuwa kullum cikin kuka take tana neman afuwa a wajensa. Ganin alamun ta yi nadama ya sa Abdul ya yafe mata, suka ci gaba da zama kamar da. Ranar Monday bayan Saudala ta dawo daga makaranta, tana zaune a falo tana ta tunanin shawarar da malamarsu ta bata har Abdul ya shigo ya zauna bata sani ba. Iska ya hura mata a fuska, firgigit ta dawo daga tunanin da take. Kallonsa ta yi ta ce, "Yaushe ka shigo?" Haɗe fuskarsa ya yi da tata yana faɗin, "Kina can kina tunani, ta yaya za ki san na shigo? Tunanin me kike yi?" Ajiyar zuciya Saudala ta yi ta ce, "Wallahi ɗazu a makaranta wata malamar mu ta kira ni take ce min ni ce aka ce ina da aure ko? Na ce mata i, shine ta ce tunda saura shekara 3 na gama makaranta, gashi kuma mun kusa fara exam, wai me zai hana na yi planning? Sabida exam da ciki za ta bani wahala sosai. Shine ta ce na nemi amincewarka na please." Maganarta ta katse sakamakon bige mata baki da ya yi. Cikin ɓacin rai ya fara cewa, "Ban yarda ba sam, ba za ki yi planning ba. Exam kuma ai Allah ne yake ba da sa'a ba wani ba. Bara ki ji, daga yau kika ƙara yi min wannan maganar sai ranki ya yi mummunan ɓaci. Dan ba ki da hankali ke, in an ce ki yi planning ɗin sai ki yi, ba ki taɓa haihuwa ba ki je ki sha magani ya lalata miki mahaifa gaba ɗaya. Ba a planning ba a taɓa haihuwa ba, sai bayan an haihu ake yi. Ke kanki kin san kina da lafiyar mahaifa, amma in kika yi planning ba ki haihu ba zai iya samar miki da matsala. Don haka kar na ƙara jin wannan magana a bakinki. Sam ni ba ni da tsarin yin family planning a rayuwata. In ba so kike ranki ya ɓaci ba kar ki ƙara faɗin haka." Ya faɗa yana shirin miƙewa daga wajen. Cikin sauri ta riƙe shi ta kwanta a jikinsa ta fashe da kuka tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara faɗa ba, ka yafe min." Kallon ta yayi don ya san yarinta ce Ta sa ta faɗi hakan, shi ma riƙe ta yayi yana faɗin, "Shi kenan, komai ya wuce. Ina malamar taku? In malamar taku ta tambaye ki, ki ce an ce babu ruwanta a cikin wannan maganar. Kai, dole ma gobe na je makarantar na jawa malamar kunne. Me ya shafe ta akan maganar auren student ɗinta? Gobe za mu je tare da ke." Saudala ta ce to, ta mayar da kanta jikinsa. Duk abin da suka faɗa a kunnen Hadi, don tun farkon fara maganar tasu tana laɓe a jikin ƙofa tana jin su. A hankali ta bar wajen ta koma part ɗinta ta kira Momi ta sanar da ita abin da ta ji. Cikin farin cikin jin wannan information ɗin, Momi ta ƙara bata wani plan ɗin da za su haɗa. Murna Hadi take daga jin wannan plan ɗin, ka san zai yi sosai. Bayan sati 2 abubuwa da dama sun faru, ciki har da fara exam ɗin Saudala da kuma saka ranar auren Fadila da Mustapha. Hadi ma ta je Kano, a nan suka kuma tsara abin da za su yi ita da Momi. Ranar Talata da safe Saudala ta tashi da wani irin ciwon kai mai tsanani. Gashi kuma tana da exam, dole ta tashi ta fara shiryawa da ƙyar tana yi tana dafa bango. Da yake ranar girkin Hadi ne, shi yasa Abdul bai san halin da take ciki ba. Tana fitowa daga wanka kenan Abdul ya shigo ɗakin, ganin yadda take dafa bango ya sa ya ƙarasa wajenta. Da sauri yana tambayar lafiya, ai Saudala tana jin ƙamshin turarensa ta fara amai. Hankalin Abdul ya ƙara tashi, cikin tashin hankali ya kira family doctor ɗinsu a waya yana shaida masa halin da ake ciki. Likitan ya ce gashi nan zuwa. Ɗaga ta ya sa mata kaya sannan ya fito da ita falo ya kwantar da ita. Ya zauna yana jiran isowar doctor. Babu jimawa ya ƙaraso, bayan ya duba ta ya ba wa Abdul wata roba ya ce ta yi fitsari a ciki a kawo masa. Abdul ya taimaka mata ya kai ta toilet ta yi fitsari, sannan suka dawo ya ba wa likita robar. Doctor ya ce bara na je na duba, zuwa anjima zan dawo da result ɗin. Godiya Abdul ya yi masa ya juya ya fita daga falon. Wajen mintuna 30 doctor ya dawo fuskarsa ɗauke da murmushi. Hannu ya miƙa wa Abdul yana faɗin, "Congratulations, my friend. Madam tana ɗauke da ciki na tsawon sati 2." Kasa magana Abdul ya yi kawai, sai ya juya ya kalli gabas ya yi sujjada yana gode wa Allah da wannan baiwar da Allah ya bashi. Miƙewa ya yi yana kallon likitan ya ce, "Na gode doctor da wannan albishir ɗin." Doctor ya yi murmushi ya ce, "Babu komai, Allah ya raba lafiya." Juyawa Abdul ya yi ya ɗauko key ya miƙa wa doctor. Karɓa doctor ya yi yana jiran ƙarin bayani. Murmushi Abdul ya yi ya ce, "Idan ka fita parking space ɗin gidan nan ka duba, za ka ga mota ƙirar Benz E350, ka ɗauka, na baka gift ɗin wannan albishir ɗin da ka yi min." Kasa magana doctor ya yi, ya rasa da wane baki zai masa godiya. Doctor ya dinga godiya har da kuka sannan ya tafi cikin farin ciki. Abdul kuwa waya ya ɗauka yana faman kiran 'yan uwa da abokan arziki yana shaida musu. Saudala kuwa tuni bacci ya gaba da ita. Ɓangaren su mama kuwa tunda suka ji suka fara farin ciki. Nan da nan mama ta ce a dawo da Saudala gida. Abba ya ce a'a, ba sai ta dawo ba, tunda dai ba su da nisa ai shi kenan. Kulawa sosai Saudala take samu daga wajen Abdul. Babu abin da yake bari ta yi, komai shi yake yi. Hutu ya ɗauka a ofis musamman don kula da Saudat. Saudala kuwa da yake cikin baya wahalar da ita, idan ka ganta ba za ka ce tana da ciki ba. Dan cikin jikinta ya bi sai breast ɗinta ya ciko sosai. Kuɗi Abdul ya biya aka ci gaba da zana mata exam a makaranta. Hadi kuwa babu laifi ta ɗan ji haushi, amma da yake ita babu tsarin haihuwa a tare da ita ko a jikinta don Saudala ta samu ciki, a cewarta ba za ta tsufa da wuri ba. Cikin Saudala ya shiga wata 2, da yake tun da ta samu ciki babu abin da take so kamar Fanta. Yau ma ta fito main falo, tana zuwa ta buɗe firij ta ɗau Fanta mai sanyi, babu tunanin komai ta buɗe ta kafa kai ta shanye. Tana gama sha ta dawo ta zauna tana ajiyar zuciya. Kusan minti 5 da shan fantar mararta ta ɗaure kamar za ta cire. Miƙewa ta yi don ta koma ɗaki ta kwanta. Ai tana miƙewa jiri ya kwashe ta ta faɗi wajen, jini yana zuba daga jikinta. Shigowar Abdul kenan ya gano ta. Cikin tashin hankali ya ɗauke ta sai emergency.
Aka kai ta cikin tashin hankali ya ɗauke ta sai asibiti. Emergency aka kai ta cikin sauri. Likita suka rufu a kanta, suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Abdul kuwa banda Safa da Marwa babu abin da yake a wajen. Gaba ɗaya ya kasa zama. Wata nurse ce ta fito ta ce da Abdul ana buƙatar jini yanzu. Abdul ya ce mu je ki ɗibi nawa in dai zai yi. Tare suka je lab ɗin, aka yi sa'a jinin Abdul O+ ne. Nan da nan aka ɗibi jinin leda ɗaya aka je aka saka wa Saudat. Babu daɗewa nurse ɗin ta koma fitowa. Abdul ya kalle ta ya ce ya jikin nata? Nurse ɗin ta ce an yi sa'a jinin ya tsaya, sai dai cikin ya zube sakamakon maganin zubar da ciki da ta sha. Cikin rawar murya Abdul ya ce maganin zubar da ciki fa kika ce? Nurse ɗin ta ce eh, tabbas matarka ta sha maganin zubar da ciki kuma ta yi nasarar zubar da shi. Za ka iya shiga ka ganta. Tana gama faɗar haka ta bar wajen. Kamar zaki haka Abdul ya shiga ɗakin da Saudala take. Lokacin Saudala ta farka daga barci. Kallon ta ya ce munafuka, wawiya, mahaukaciya, kin zubar da cikin kin ji daɗi. Wato wannan malamar taku ce ta zuga ki kika zubar min da ciki ko? Ashe ba kya so na, ashe ba kya ƙaunata tunda ba kya son ki haɗa jini da ni. Na tsane ki Saudat, ba zan iya zama da wacce ba ta ƙaunata ba balle jini na ba. Saudat, ki je ki tattara kayanki na. Duka duka a nan zan dasa aya, sai mun haɗa shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi.